Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya ce an tura kuɗi zuwa ɗaya daga cikin asusun ajiyarsa na banki daga mutumin da bai sani ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya bayyana damuwarsa kan wasu kuɗi da aka tura masa. Atiku ya nuna damuwar ne kan wani abin da ya kira shigar masa da kuɗi cikin yanayi mai cike da shakku zuwa ɗaya daga cikin asusun ajiyarsa na banki da ke wani babban bankin kasuwanci a Najeriya. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin sadarwa Frank Shaibu ya fitar a shafinsa na X a ranar Juma'a 7 ga watan Agustan 2026. A cewarsa sanarwar, an turo kuɗin ne daga wani mutum da Atiku ya ce bai sani ba, tare da bayyana cewa gudumawa domin yakin neman zaɓe. Sanarwar ta ce Atiku ko tawagarsa ba su nemi wannan gudumawa ba, ba su ba da izinin a aikata ba, kuma ba su ba da masaniya kan mutumin ko ƙungiya da ta tura kuɗin ba. Atiku ya ce abin da ya shafi tayar da hankali shine yadda aka samu bayanan asusun ajiyarsa a sirri duk da cewa ba a bayyana su ga jama'a ba. Sanarwar ta ce asusun banki na sirri ne kuma bayanansa ba su kai ga jama'a ba, wadda ya haifar tambaya mai muhimmanci: ta yaya wasu da ba a san ko su waye ba suka samo bayanan sirrin bankin wani mutum? Ya karar da cewa idan har ana iya samun bayanan bankin tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban kasa, hakan na iya nuna shirin bayanan bankin kowane ɗan Najeriya na iya kasancewa cikin haɗari. Atiku ya ce abin da ya fi tayar da hankali shine zargin cewa watakila an samu waɗannan bayanai ne ta hannun wasu masu damar samun sirrin bayanan banki. Ya ce idan aka tabbatar da haka, zai zama babban cin zarafin ikon wadda zai iya jefa mai asusu cikin haɗari, masu garkuwa da mutane, 'yan ta'adda da 'yan bindiga, masu damfara da sauran masu aikata laifi. Sanarwa ta ce an sanar da al'ummar Najeriya da hukumomin tsaro game da wannan lamarin, wadda ya bayyana a matsayin ɗaya daga cikin abubuwa da ya haifar da shakku gabanin babban zaɓen shekara mai zuwa. Atiku ya ce yayin da harkokin siyasa ke kara ɗaukar zafi, bai kamata 'yan Najeriya su bari irin waɗannan dabaru su ɗauke musu hankali ba. Ya bayyana lamarin a matsayin wata hanya ta ɓata suna, yana mai cewa irin waɗannan dabaru sun taɓa gazawa a baya, za kuma su sake shan kunya. Sanarwar ta kammala da cewa Wazirin Adamawa na ci gaba da mayar da hankali wajen gabatarwa 'yan Najeriya ingantaccen shugabanci da mafita da kalubalen da ƙasar ke fuskanta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.